Ko kada na faɗi ne, idan na faɗa ku 'yan amshi ne.
Kwanaki ƙalilan bayan bayyana ficewar jagoran ɗariƙar siyasa ta Kwankwasiyya, Rabi'u Musa Kwankwaso, daga jam'iyyar ADC zuwa NDC, fitaccen mawaƙin nan Tijjani Gandu shi ma ya fice daga ADC ɗin. Tijjani Gandu dai ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙan siyasa da tauraruwarsa ke haskawa, musamman a turka-turkar siyasar Kano. Gandu dai shine ya rera waƙar Abba Gida Gida a lokacin yaƙin neman zaɓen Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Har bayan samun nasarar Abba Kabir, Gandu ya ci gaba da kasancewa da gwamnati har zuwa lokacin da Kwankwaso ya fice daga jam'iyyar APC, inda Tijjanin ya fice kuma ya rera waƙar Falle Ɗaya Ce, wadda ta cike kafafen yaɗa labaru.
Ya ja musu in ba san rai ba, gada ta shiga gungu na maharba.
Tashar Huda Huda Update ta tsinkayi ra'ayoyin jama'a akan wane mataki Tijjani Gandu zai ɗauka tun lokacin da Kwankwaso ya sake ficewa daga ADC zuwa NDC.